Ya ringa ma aibata mutuwa ka. Haka da suna bin social media na gani da sunan malanta, sai yake magana akan cewa wai Ahlus sunna wai saboda ƙiyayya su ga annabi za a ga dukkan malaman su mummunan ƙarshe suka yi, wanda mu sai dai su mana sharri su ce mana makiya annabi, amma in ana neman makiya annabi su ne, ba wanda ya fi kiyayya annabi. Dalili shine a cikin su aka samu Abdul Inyas wanda ya ce akan Inyas zai yi wa annabi kaza dan ba zan iya maimaitawa ba. A cikin su aka samu wani a cikin gari wanda har gidansu aka rushe saboda mummunan magana da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba a Sharifai. A cikin su aka samu mutumin da ya ce maulidi ko annabi ya hana su sai sun yi, kaga wannan reni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu mutumin da ya ridda, wanda ya ridda ya ce salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya, ya ce gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Cewa shari'ar wani, abin da wani ya zo da shi ya fi wanda annabi ya zo da shi kuma a jinsinsa, wannan yana tabbatar da kafircin wannan mutum, kuma wannan alamar ƙiyayya ce ga manzon Allah sallama, kuma wannan cin zarafi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin zarafi ne gare shi. A cikin su aka samu wanda suka yi waƙar Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na, ko ba cikin su ba ne? A cikin su aka samu wanda ya afwan afwan ya Barhama, ya zagi Allah a ciki. To mutanen da suke da wannan wai su ne suke cewa wai mu makiya annabi ne, tsakaninmu da su waye cikakken makiya annabi? Idan sun yadda suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu mun yadda duk wani abu na addini a ajiye na kowa, ai na Allah da annabi da kuma fahimtar sahabbai da tabi'ai. Su ma in sun yadda su zo su yi wani irin wannan addini, su ce abin da Allah da manzon Allah suka faɗa addini shine saboda suke ƙaunar da suke wa Allah da manzon Allah. Amma sai suka zo suka ce wai Malam Ja'far wai ga ƙarshen sa. Malam Ja'far wanda wani mai kuɗi a garin nan ya ce da ana siyan irin wannan mutuwar da ya siye ta. Ya mutu a ranar Juma'a, yana sallar asuba, yana sallar asuba, yana sujuda, yana zikiri, yana karatun Qur'ani. Har ma Professor Muhammad Sani ke cewa tatlul ma'arij kai taqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjar. Ma'ana yana karanta suratul ma'arij, ya karanta ta ne a wannan ranar dan ya ce mana mu ya haƙuri, ba zan wuce alfijir ba, zan koma zuwa ga Allah. Sai suka ɗauko Albani. Duk Ahlus sunna an zai sai kaga sai ya gama aikin alkhairi yake mutuwa, da aikin alkhairi suke cikawa. Ga ƙarshen dai Malam Ja'far na Albani ya gama karatun Bukhari, ya ɗauki hanya, aka samu 'yan ta'adda suka kashe shi. Sai Malam Idris Abdulaziz, haka suka ringa mai sharri a Bauchi, ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce ba a neman taimakon kowa a cikin abin da ba mai yi sai Allah, sai shi Allah ɗin. Ba za a roƙi waliyai ba, ba za a roƙi sheshinai ba, dan kar ka ce shehinai, sheshinai, ba za a roƙi malamai ba, haka ba za a roƙi annabawa ba. Wannan taimakon wa za a roƙa? Sai Allah. Akan wannan suka je suka ringa mai sharri, suka ringa haɗa shi da hukumomi, sai Allah ya nuna ƙarshen sa mai kyau. Ya mutu a daren Juma'a yana kalmar shahada, sannan Allah ya tara mai gungun jama'a irin yadda ya tara irin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To da me mutuwa shahada, me mutuwa kasara a nan gurin? Amma ai akwai shehin ku ɗansa a hatsarin mota ya mutu, shi kuma wannan irin mutuwa ya. Akwai wanda ya ɗora Qur'ani ya ce izala gaskiya ce, Allah ya masa kaza, ya tarwatse ko bai tarwatse ba? Amma ku ce muna mutuwar ƙarshe, malamanmu suna kyakkyawan zatonmu da yaddan mu ce kyakkyawan zatonmu da fatan da muke musu shine sun yi shahada. Sai gurin kawo ɗinsu malamai ina kallon shi yana yi. Saboda me? Saboda yana daga cikin mutanen da suke son dole sai sun yi wa Malam Lawan Triumph sharrin cewa ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi tallahi bai taɓa ba, ƙarya ce da sharri da makirci. Laifinsa shine yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayyana wa mutane. Laifinsa shine yana ɗauko munanan aƙidun 'yan bid'a yana bayyanawa. Da haka da ya za a rufe masa baki shine a mai sharri a ce ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko muka ce bai taɓa ba.
Da haka in mutane ɗaya ne ta fuskar dalili, ai za a kira Malam Lawan Triumph, za kuma a kira su. Daga ranar ina tabbatar muku ɗaya bisa ukun 'yan biɗa garin nan sai sun zama 'yan izala. Insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. Waɗannan bayan Allah ya ce ula'ika lahumul khairat. Ma'anar wa ula'ika lahumul khairat, Al-Hasan al-Basri yana cewa abinda ake nufi waɗannan bayan Allah da suke wannan jihadin alkhairai ya tabbata a gare su. Wasu malaman sai suka ce ana nufin alkhairin duniya da lahira, kamar al-Imam Ibn Kathir ma yana ciki. Ma'ana fi daril akhirati fi jannatil firdausi wad darajatil ula. Ma'ana a duniya za su samu alkhairi, sannan za su je samu jannatul firdausi da dukkan ni'imomin da ake samu. Shine ma'anar ula'ika lahumul khairat. Al-Hasan al-Basri yake cewa abinda ake nufi da ula'ika lahumul khairat, yace ana ba abinda ake nufi alkhairat shine an-nisa aljamilat. Ma'ana ranar alkiyama za a ba su mata kyawawa. Kaga wani ya ce kuma gauro ne ba. Za a ba su mata kyawawa. Menene hujja kai ce fihinna khairatun hisan. A cikin aljanna akwai mata zababbu kyawawa da aka tanadar wa mu'minai. To Hassan al-Basri ce za a samu wannan. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine za a ba su jin daɗi da rayuwa da duk waɗansu abubuwa. To waɗannan shine fassarar da malamai suka yi, ma'ana da ya samu dukkan alkhairi a duniya, za su samu alkhairi a lahira. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta. To me yasa suka rabauta? Kaga wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke cewa sahabbai yan aljanna ne za su rabauta. Domin waɗanda suke tare da manzala sallallahu alaihi wasallam suwaye? Allah ya ba su shaida sun yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, kuma Allah ya ce suna da dukkan alkhairai, kuma Allah ya ce su za su rabauta. Shi sa za ga duk wanda ya ga yana gaba da sahabbai, to wannan ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne. Domin sahabbai aikinsu ne, aikinsu Allah ne ke shaida cewa sun yi. Amma ni da kai yanzu ayyukan da muka yi duk lalabe ne a cikin duhu. Amma sahabbai Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان سيتي رضي الله عنهم ورضوا عنه. الله يا يدد سو سن يدد شي. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaga nan ma Allah ne ya ce na yadda da su ba sun yadda da ni, ba wai sahabi ne ba ne ya faɗa. To Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. Kai kuma ka ce a Allah bai yadda da su ba, to da wa kake faɗa? Kaga ba da sahabbai kake faɗa ba, da wa kake faɗa? Da Allah kake. To duk wanda ya faɗa da Allah kuma Allah ya fi ƙarfin sa. Shi sa zaka su masu zagin sahabbai da musu rashin mutunci tun a duniya Allah yake haɗa su da sakamakon su. Kaga mutum ya rame ya kanjame, kaga mutum kullum duk irin kalolin kaya, kalli masallacin nan, wani ya sa filters, wani ya sa shadda, wani ya sa yadi, wani ya kaza, kala kala daban-daban. Amma su Allah ya jarrabe su baƙaƙen kaya suke sa. Shi sa wani sai ga gan shi baƙi, ga baƙaƙen kaya kuma ga baƙar zuciya, zulmatun ba'daha fawqa ba'd, kuma ga zafin rana, ga shi baƙi, ga baƙar zuciya, ga baƙin kaya, ga tafiyar kafa, sannan kuma ga zafin rana. Dan Allah nan ba azaba ba ce? To tun a duniya kenan. To waɗannan sahabbai da wanda suka biyo su, Allah ya ce a'addallahu lahum jannati. Allah ya ce ya tattalan musu waɗansu aljannatai wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. A aljanna akwai ƙoramai da yan aljanna za su ringa sha. Mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Ka san dai ko a duniya ka je gidan mutum ka tarar da wannan, ka san mai kuɗi ne. A ce ga ruwa tatacce tsaftatacce a roba ko a cikin dispenser, ka san wannan dai ba ka samu a gidan talaka ba. Sannan za ka samu wani kogin shi kuma na nono ne Wanda launinsa da ɗanɗanansa baya canjawa, fiyo ne. Sannan kuma akwai wani kogin da zaka samu shi kuma giya ce, amma ita wannan giya ta lahira kamar uwar lada kenan. Yawwa, ta duniya kuma kamar uwar laifi, amma ta lahira kamar uwar lada. To tana nan tana jira mu. Kaga tunda dai mu taɓa shan ta duniya ba. Yawwa, sannan da ƙarshe kuma akwai tatacciyar zuma. Wannan shine Allah, shine tajrimin tatal anhar khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabauta mai girma, Allah ya sa da mu a ciki. To wannan zai baka fahimtar cewa sahabbai lallai mutane ne da suka zama mutanen kirki. Kasancewar Allah, shi Allah komai zaɓar wa annabi yake fi mai kyau. Da Allah zai zaɓan masa zamanin da zai zo, sai zaɓo zamanin kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, mafi alkhairin al'umma. Da za a zaɓan masa gari sai aka zaɓa mai tsakanin Makka da Madina, shine yafi ko ina. Sannan da za a bashi littafi ba a bashi Attaura ko Injila ko Zabura ba, sai aka ɗauko littafin da yafi kowanne shine Alƙur'ani, kuma ake saukan mai da shi a cikin ina, a garin da yafi kowanne shine Makka da Madina. Shi sa duk sura ko dai ka ji an ce suratu Fatihatul Kitabi makkiyatun wahaya sabu ayat, ko suratul Baqarati madaniyatun wahaya 285 aya. Da dai na hannunku wa sittun ne wa 80 aya, amma na Warshi shine wa 85 aya. To haka sahabban da za a zaɓa masa sai da Allah ya zaɓa mai first class, wanda suka fi kowa nagarta, in ban da annabawa ba wanda ya kai sahabbai. Shi sa kullum Allah sai ringa ce mai waɗanda suke tare da kai. Da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Yasa wannan jimlar Imam Malik yana nan a cikin littafin Ashifa, da Allah ya ce li yaghidha bihim al-kuffar, sai ce man ghadahu ashabu Muhammadin faqad kafara. Duk wanda sahabban manzon Allah suke ba shi haushi yake jin haushin su, to na ya zama arni. Da Allah mun gane? Allah shi da mu.
Amin.
Insha Allah ta'ala ce.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Na'am, Allah madaukin sarki sai ce lokacin da aka je za a je yaƙi, sai aka samu waɗanda ake kira al-mu'addirun, waɗanda suka zo za su bayar da wato da uzuri. Allah ce wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rab, masu ba da uzuri daga mutanen karkara sai suka zo. Me yasa suka zo? Li yu'dhana lahum, dan ai musu izini. Shi yasa malam a nan ya ce thumma bayyana ta'ala hala dhawil a'dari fi tarkil jihadi, sai Allah ya bayyana halin ma'abota uzuri wajen cewa ba za su je jihadi ba. Alladhina ja'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'tadiruna ilayhi, su ne wanda suka zo manzala sallallahu suna bashi uzuri. Wa yubayyinuna lahu ma hum fihi min ad-da'f wa adam al-qudra 'ala al-khuruj, su ne manzon Allah bayani na abin da suke ciki na rauni da kuma ba su da ikon da za su ji. Muna gane ha? To waɗannan mutanen, wanda daga cikin malamai sai suka ce masu uzuri ne na gaskiya, amma mafi yawan malaman tafsiri sai suka ce a su ma da suka zo suka ba da uzurin, uzurin ƙarya suka bayar. Muna gane ha? Uzuri ne na ƙarya suka zo suka bayar. Kaga wannan sun zo sun ba da uzuri, amma sai Allah ya ce wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, waɗanda suka ƙaryata Allah suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi zaman su, ba su ma zo sun ba da uzurin ba, kawai sun ki zuwa yaƙi. An ce a je yaƙi, sun ce ba za su je ba.
Allah ya ce sayusibu alladhina.